Sun faru a baya, abubuwa sun faru da yawa na wasu ka dan samu jarabawowi, wasu kuma har an baka wasu dan suspension da sauransu da sauransu. Bara mu dan fara da dan jarabawoyin da ka samu na suspension da aka baka na wasu kwanaki, kuma aka zo a ƙara baka suspension. Ba mu tattauna da ka tun bayan wannan jaraba da ka samu. Alasan, a wannan batu, abubuwan da ya faru, wani darasi ka ɗauka?
A na ɗau darasi sosai saboda na canja taku. Inda nake da ba haka nake yanzu ba. Ko ba haka ba? Tunda ni abin ya faru da ni, ni na san wahalar da na sha. Amma haka in Allah ya yarda haka ba ta ƙara ma faruwa ba. Alfarma Annabi.
Alasan, ana ganin da kamar shi wannan wasa ana yin sa zaka ga ba tsari, amma yanzu an kawo tsari. Zaka ga in dan dambe wa dan uwan dambansa wani abu wanda bai kyauta ba, zaka ga an ɗau doka a kansa. Kana ganin kun gamsu da irin wannan tsari?
A wannan tsarin yayi sosai ma. Sosai ma wannan ai yayi. Saboda to da za ka zo kamar wannan abu a ce menene, amma ka ga yanzu akwai wanda za su ɗau doka.
Akwai discipline.
Eh, akwai discipline, kuma wannan abin yayi, ni na ji daɗin shi. Duk da ni ya faru da ni, na ji daɗin haka.
Kana gani kuma ba za ka ƙara kwatanta irin wannan ba, wanda ma kake yake tunanin yin irin wannan me za ka ce masa?
Kan ma ya fara dama ni ma tsautsayi ne. Kuma bana ma fatan wani yayi, kuma ni ma Allah ya yarda ba ta ƙara faruwa.
Haka ne. Alasan, ka yi wasa jiya da kai da Alasan, da kai da Bahagon Ali Kamsila. Wai ma wasan ku da Bahagon Ali Kamsila dai a taƙaice nawa ne gaba ɗaya a duniyan dambe?
Uku.
Uku kuka yi, kisa nawa?
Kisa ɗaya.
Jiya ne kawai ta yi kisan?
Ɗaya ne ta
Tun da kuke dambe da shi ba ba taɓa yin kisa ba.
Taɓa kisa. Sau uku muka taɓa dambe da shi. Duka a Katsina. Ba ta taɓa kisa ba sai a nan.
To Alasan, ana ganin Alasan dan damba ne sosai, kuma ana ganin Bahagon Ali Kamsila ma dan damba ne sosai. Kun yi damba har kaso uku, kusan karo uku, ba ta taɓa yin kisa ba sai wannan. Ya ka ji wannan kisa da kai masa?
A domin Allah ni na ji daɗin wannan kisan sosai. Saboda dama yana ta proud a kaina. Da ni da autan Mamman ko? Yana ta proud da kanmu. Ita kuma dambe ba a mata proud gaskiya. Baka ce a ko dan kana da menene ya gani kake, kawai ka roƙi Allah ya baka sa'a kan wani. Ya fi. Amma ita dambe ba a mata gaskiya.
Ba a yi mata proud.
Ba a mata. Ba gaba ta zo ta buge ta haka. Dan ba ta da gwani ita.
Kamar wani irin kalar proud yake muku?
Yana cewa in dai ta haɗa mu da shi, shi kawai mu yake jira. Mu kawai yake jira. Kaga akwai shirin da yayi. Akwai abu da ya tanada a zuciyar shi wanda zai mana, ko ba haka ba? To mu da alkhairi muke bin shi, ba da sharri ba. Mu neman abinci muka fito, mu fito don mu ma wani rauni, ko ba haka ba? To shi kuma ba mu san yanayin zuciyar shi ba. Ni dama ina roƙon Allah ya ɗaura ni a kan shi, kuma Allah ya cika min burina. Ni yanzu ko bige ni na yi yayi, ba ni da damuwa saboda ni ma na bige shi.
Alasan, an ga damban ku da kuka fara da ana ganin kamar damban ta ɗan juya ma baya saboda an ga shi yake binka. Kuma da ƙarshe, wajen ƙarshen damban, sai aka ga damban ta juya, ya abin ya kasance?
To ai dambe kenan, 'yar akuya ɗaki da duhu ba. Ɗaki da duhu. Baka ga ya taso kamar zai cinye ni ba? Eh. Kuma kai shi suka yi suka baro su da suka ba shi shawara kamar zai cinye ni a hankali. Ka bi a natse a hankali, gaggawa fa wa an ce wayo baya sai da taba ko, to amma ka bi duk da haka a hankalin ka gani. Ma wannan gaggawan a banza ma mutum ya buge ka zai iya ma rauni.
Wani salon dambe kai a jiya? Mutane za su so su ji wani salon dambe kai. Zama mutane sun ga kamar ma damban ka ba irin wannan damban ba, irin damban da kake yi kai ba jiya.
A yanda nan muke dambe mana na yi. Yadda nake dambe sak na yi.
An ga da kana tashi sosai, amma jiya an ga baka yawan tashi ba.
To ai shi mai kawo dambe ne. An kaga mutum na tashi a dambe, to wancan baya kawo dambe. Amma shi kuma wannan yana kawo dambe, mai zuwa ne. Shi yasa.
Kun fi jin daɗin mai zuwa kenan.
Ai ya fi daɗin dambe. Ina ba dame kana bago ka ringa tasowa, ai na fi jin daɗi.
Yanzu menene burinka? Yanzu ka buge Bahagon Alkamsila ko? Wane ne burinka yanzu? Na san Alhassan yana da wani buri wanda kila idan ya cika wannan burin a dambe, shikenan ya rufe ƙofa.
Bahagon Mai Takwasara.
Su ne suka
Garkuwar Cindo, sai ya hayyan Tarasa.
Ya Tarasa baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi.
Ya taɓa buge ka? Bahagon Zayyanu kisa nawa ya maka?
Kisa huɗu.
Kisa huɗu ya maka.
Wato ina fahimce ka, kamar abin yana tsaye maka, ya tsaya maka a rai kenan.
Sosai ma.
Sai garkuwancin da fa?
Garkuwancin da ba ta taɓa
Bai taɓa buge ka ba. A duniyar Gurmaɗa, ko in ce a damben Gurmaɗa, wane ne wanda ya taɓa maka kisa huɗu banda Bakarama ba, banda shi Bahagon Zayyanu?
A gaskiya shi ma ɗin ai biyu tun ina koyon dambe ne. Eh, a in normal kisa za ka sa, normal kisa dai wanda gashi nan ko da ke ya buge ni.
Eh, a inda an faɗi an faɗi.
An faɗi. Garanti shi kaɗai ne min kisa.
A Gurmaɗa shi kaɗai ne maka kisa?
Shi kaɗai ne.
Kisa huɗu baka rama ba?
Shi Ba kowa. A shi ma da biyu ai. Ai fotu muke da shi.
Shi Bahagon Zayyanu? Ok, ka taɓa buge shi?
A Kano ma kisa biyu ma.
Ok, yanzu kuna huɗu Da biyu.
da biyu.
Ok, kamar yadda mutane suke cewa kenan kisa huɗu ya maka babu ko ɗaya, ba haka ba ne kenan?
A wannan zance ne. Wannan zance ne.
Idan ka duba damben Bahagon Zayyanu, ka duba yadda yake dambe, mutane suna ganin kamar cewa Bahagon Zayyanu kun daɗe kuna damba da shi, kuma damben za a iya cewa kamar Bahagon Zayyanu yana canja maka wani salon dambe wanda ba irin salon damben da ka sani ba ne.
A to dama dan baya dole ka canza dambe. Ka taka ka ga yanayin mutum, gobe ka canza ka rage jikin, ko ba ka ba? Ni kaga mun daɗe muna tun ina koyon dambe muke dambe da shi, tun ina koya kuma har yanzu muna dambe da shi.
Bahagon Mai Takwasara nawa da nawa kuke da shi?
2-0.
Shi ma bai kaso biyu baka rama ba. To za mu iya cewa kenan a Gurmaɗa Bahagon Mai Takwasara ne kawai ya maka kisa wanda har yanzu baka rama ba?
Garanti. Shi kaɗai ne.
Kenan da Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Zayyanu, wane ne ka fi burin a ce kun haɗu da shi?
Dukansu. Dukansu. Ina so mu haɗu da su dukansu.
Na'am.
Saboda na ma fi jin Bahagon Mai Takwasara a nan. Saboda shi ne sanadiyyar shi ne fa ban taɓa yin wannan abun ba, amma sanadiyyar shi sai da na ƙara komawa station bayan wancan wanda ya faru. Sanadin shi kuma na ƙara komawa, to abin ya taɓa min rai sosai gaskiya, na ji haushin abin sosai.
To amma Alhassan, dambanka da Bahagon Mai Takwasara, an ga lokacin za ku yi dambe kun haɗu, kun yi dariya, kun yi wasa, an ce ba faɗa ba faɗa. Ya haka ta faru?
To ai kawai kai dai al'abar maganin nan ta ciki na ciki ne kawai wannan. Ni fa nake gaya ma ko tun daga garin Allah ya waye, ni abin da zan iya tunawa station ɗin da na gani ne shi kaɗai nake iya tunani a lokacin da na gani dai a station, ko damben sai dai a waya aka nuna.
Ok, na fahimce ka Alhassan, da shiganka gidan dambe ran da abin ya faru, da shiganka gidan dambe Eh, da shiganka gidan dambe bayan kun yi final kamar yau ka buge Sha'aban.
final ɗinmu ne ai. Sha'aban.
Kashe gari kuka yi dambe da Bahagon Mai Takwasara.
To ni
Na fahimce ka, da shiganka gidan dambe da damban da abin da ya faru ka je ka ƙara dukansa ɗin duka ma baka san kayi ba.
Ni wallahi ba abin da na san na yan banda abin ka Ali, ni da na ci miliyan 1, Allah ya ba miliyan 1. Me zai kai ni damben wani 17,000 ko 18 ne? Me zai kai ko 100,000 ce ai yana haƙura da ita. Ko ba haka ba? To me zai kai ni ta? Amma na je ne. A ga ai kawai ka kalli wannan.
Ya zama kaddara kenan.
Eh, wannan kawai kaddara ta ciki na ciki ne, ka ji?
Eh, Alhassan, wani abu ya faru da kai da Gurmaɗa bai taɓa faruwa da kai da Kudawa ba. Za mu iya cewa a kudu, a 'yan damben kudu, akwai wanda kake da fushinsa?
Babu. Ba wanda nake da haushin shi.
Ba wanda ya taɓa buge ka a kudu baka rama ba?
Gaskiya babu. Babu shi.
Wasu suna ganin cewa gabar dambe ba gaba wai ta fili ba, a'a, in aka ce gabar dambe, ɗan kallo na san kakku ɗauka kakku ce ko ina sa Alhassan yana cewa suna ga ba gaba ta ƙiyayya nake nufi ba, gaba ta dambe. Me isa gabar dambe ta fi tsakaninku da Gurmaɗa akan Kudawa?
To ai su ne yanzu suke ba mu dambe. Su ne za mu buga yau mu buga gobe. Kuma ba gaba ba ce. Wani za ka je kama shi gashi fa ka Allah ya taimaka.
A da aka ce gabar dambe ana nufin gaba, to an aka ce gabar dambe ba ana nufin wato abokan dambe kenan.
Eh, ai shine nake nuna ma, ai ba wai gaba ba ne, wasu ne aka kamar faɗa. Zan je kama ka dambe ka nuna min ba za ka yi ba. Kuma fa in dai aka ɗaure muka yi damben nan, in Allah ya taimaka ya mu samu alherin da ba ma tunani da ni da kai. To amma ka nuna min haka ta baƙin ciki ka ce ba za mu yi, kuma kai ma kuɗi ka fito nema, ni ma shi na zo nema.
Kaga ai ba daɗi haka.
Kenan ba kwa jin daɗi idan kuka je ku kama mutum dambe ce ba zai yi ba?
A'a, ba daɗi. Kawai gwara ko ni ko shi ko shi ko wani ya faɗi kawai ayi.
Yanzu in za mu iya cewa yanzu aka sa maka kuɗi da Bahagon Mai Takwasara, ko a ina ne zaka je?
Garanti ba.
Alasan, bara mu dawo kan batun wannan hukunci da doka da take ta zama akan 'yan dambe. Kamar za mu iya cewa yanzu 'yan dambe akwai dokoki kansu. Idan ɗan dambe ya abu za ga an masa hukunci, ko ya ɗan dambe wani ya taka doka za ga an masa hukunci. Wannan doka kuna ganin cewa ta yi ko kuma a ƙara ta nan gaba?
A ƙara ma.
Kamar me kake so a ƙara? Misali, me kuke ganin ana yi yan dambe suna yi wanda bai kamata ba, wanda kake so shi ma a ɗaukar masa doka?
Yawwa, an zo ne. Kaga kamar irin rashin training haka, shaye-shayen haka yana yawa, yana wasu. Kai kana aikin ƙarfi, gashi kana shaye-shaye kuma baka training. Kamata ya yi kamar duk wanda ƙungiyar da 'yan dambe suke gidan shi, ba wai sai su sun yi niyya su fita ba, shi da kanshi ya sa su fita. Yanzu ka duba wasan jiya da autan wa yake da suna?
Aljanin Nokia.
Nokia. Kaga ƙonewa yayi.
Da Sakago.
Yawwa, kaga ai ƙonewa yayi. Eh, amma da yana training ɗin fa ai zai wuce haka. Ko ba To ka gani, ai ko yana shan hayaƙi in dai yana training, wallahi zai kawo result mai kyau.
kuma baya shan hayaki sosai.
Saboda ba dambe ba ka fi shi ba, ya iya dambe. Eh, dan da farko ma ai shi ya fara
Shi ya fara kafa Sakago, eh.
Sakago. To ka gani, amma da ya fi shi gas, shi kuma baya shaye-shaye, kuma yana ɗan fita training. Ka gani, ya nuna mai wannan gas.
Wato in na fahimce ka, ita ma kansa training in son samu ne ya zama yana cikin doka.
Sosai ma.
Na ɗan dambe. Kamar yadda in ɗan dambe ya laifi za a bashi doka, to haka idan ɗan dambe ma baya fita training, aka ga ya ɗau wani lokaci baya fita training, a ɗauki hukunci a kansa.
Garanti ba.
To ku masu gidajen dambe da ƙungiyoyin dambe, ƙungiyoyin masu kallon dambe wanda yanzu su suke doka a ɓangaren masu dambe, kuna ji, in son samu ne ita ma rashin training, tunda wannan wasa dai muna so ne ya kai matsayin da ya wuce yanzu haka. Don haka Alasan yana ba da shawara, in son samu ne shi ma rashin training ya zama yana cikin doka. In ɗan dambe baya training a dinga a ɗauki hukunci a kansa, kamar yadda ake ɗaukar hukunci akan ɗan dambe ya laifi. To Alasan, abu na ƙarshe, na san kana da wani batu wanda kake so ka faɗa a wannan dama wanda ban tambaye ka ba. Me kake so ka ga 'yan kallo?
To ni ba abin da zan ce musu, zan ce su taya ni da addu'a. Allah ya ɗaura ni akan mutum biyun nan. Rama kisoshin da suka mun. Ni kawai addu'an da su ci gaba da taya ni da su. Allah ya ɗaura ni da sai kuma wanda ban bige ba, da Garkuwa da Yahaya. Su ma Allah ya bani sa'a kansu.
Garkuwan Yayan Tarasa da
A Garkuwar Yayan Tarasa suke sa na nawa Yahayan da
Ok, Yayan Tarasa kai nake son ce.
Yawwa, da Garkuwar Cindo.
Da Garkuwan Cindo.
Eh.
Na'am.
Su kawai za su taya ni da addu'a, Allah ya ɗaura ni akan su huɗun nan.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda a wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.